Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bodara Amarya kashi na 7 na marubuciya Nabila Dukko, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Aike dai Maman Zi, yau na ga iskanci ido da ido da ido. Wani bodar amarya za ta zuba ma rashin mutunci galan-galan a ƙofar gidan nan. Babu abin da ya bata min rai irin kirana da ta yi shugabar munafukai. Hakku fa duk ta kira ku da munafukai fa. Wani irin ashar Maman Zi ta ɗoro, ta ce har mu anti, ai wallahi sai mun je gidanta ta mun ci uwar sabada da ita. Dole a ba hammata iska. Har mu za ta kira munafukai? Ai kuwa za ta gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Bari ma ki gani in kira su Maman Datti su zo mu je. Ai kare jini buri jini za a yi. Dole a koya mata hankali yarinyar nan. Kin ga Maman Zi bata kai can ba. Ku ƙyale iyakaci mu fita harkar ta tunda ba ta da mutunci. Daga abin arziki kin ga baban su Walid ba son shugabancin nan da nake yi. Sanin kanki ne idan yana gari bana tara kowa a cikin gidan nan. Gashi yau zai dawo, na tabbata idan kun je inda masifaffiyar yarinyar nan ta iya bala'i, to wallahi kuwa abun ba zai yi kyau ba. A ƙarshe hanni jani talaudin mijinta sai ya shigo faɗan. Dan gidansu aka je har abu. Domin kuwa dan gidansu aka je, kuma abu dole ne ya dawo kunnen baban Walidi. Idan na fahimce ki anti, kina nufin abarta ta ci bilis kenan ko? Ke ba gidanki ta iske ki ba ta ci zarafinki tare har da mu? Ai ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Dole ta san wace ce Maman Zi. Har ni za ta nuna bala'i, ni da kaf gidanmu maza ne babu mace sai ni. Na sharan gama da ƙarti. Dan be wani iri ne ban yi ba, har wanda ba nawa ba shiga nake yi. Muddin na gani ana yin fada a waje sai na siya shi ya zama na. Bare bodar amarya me aka yi aka yi ta? Ita da take da abun faɗe ta yi mana rashin daraja, ta yi mana rashin daraja kala kala, to wallahi bata isa ba. Har ta isa billahi lazi yau sai ta gane kuranta. Bar ma ki gani. Hello Maman Datti, ku zo yanzu gidan anti ke da su Maman Amra, yau akwai bala'i mai lasisi a cikin unguwan nan. Me ke faruwa ne Maman Zi? Me ma bai faru ba, wai wannan bodar amarya ce ta ci zarafin anti har da zagin mu, wai mu munafukai ne. Kan uba, mu ne munafukan? Ai kuwa za ta gane. Ga mu nan zuwa. Kashe wayar ta Maman Zi ta yi tana girgiza jiki tare da surfa masifa har bakinta na kumfa. Maman Walidi ce jikinta ya sanyi dan tana tsananin tsoron mijinta. Abinda zai je ya dawo take gudu. Haka dai ta dinga bawa Maman Zi haƙuri. Da misalin ƙarfe 12 na rana, ƙanin Hamisu ya kawo wa Salamatu cefane. Bayan sun gaisa a mutunce ya bata saƙon ya wuce, ya ce yana sauri, ko zama ma bai yi ba, domin shi ya ji labarin ta a gida, baya so ta fara sako ta yana kusa, shi yasa ya fece. Ita kan bata wani damu ba, don ta san dangin Hamisu ba sa yi da ita, don ko gidansu ba su taɓa zuwa ba. Kicin ta wuce da kayanta niki-niki inda ta samu Sumayya na wanke shinkafa, nan ta ajiye su suka fara fafutukar ayyukan da yake gabansu. Sumayya ba baya ba fagen iya girkin zamani, ita ma Salamatin ta iya aikin. Dan ina iyakarta ta miƙe kafa tana sayar da kayanta da gulmace-gulmacenta idan mutane sun shigo. Su Salamatu ne ke ayyukan gida, wannan yasa suka fara aikin su cikin ƙwarewa. Haba anti, ai idan kin ce mu bar maganan nan tamkar kin shaƙe mu a wuya ne. Yanzu yarinya ta iske ki a cikin gidanki ta ci miki zarafi, ta haɗa har da mu, sannan ki ce kar mu je ɗaukar fansa. Bata sani ba ta ɗebo ruwan dafa kanta ne dan mu wulaƙanta ta zami a cikin unguwar nan, kuma kaf unguwar nan kowa ya san bodar amarya ce. Ai ba komai ba ne, daga mun rufa mata asiri ma, daga zuwa ganin fa amarya muka je, amma da ta sakar mana tusa kamar za mu mutu. A haka fa muka fito wujiga wujiga da mu. Daga mun rufa mata asiri ma ba wanda ya ji, shine har za ta zo ta miki tijara, shine har ma ta samu bakin kiran mu da munafukai. Mama Amra ta ƙara shi zancen a fusace. Ni abin nan ya ma daure mini kai, me ya haɗin kifi da kaska? Idan har ba ta son shiga ƙungiyar mu, me ya abun kushe mu? Maman Datti ba ma shi ba, ni abin da ke ce mun tuwa ƙwarya shine waye ya nuna mata gidan nan? Yi anti. Wani warwar da ido maman Walidi ce sannan ta ce ni fa ina leƙen su Walid Da na aika siyan biredi shine na ganta ta riƙo hannun mijinta suna ta shan soyayya. Bayan ya wuce shine na ce mata sun burge mu. Nace sun burge ni, Allah ya ƙara danƙon so. Daga haka fa sai abin ya juye. Ai sai ta hawo zuba mini bala'i, wai ashe Ilu da na aika ya amso kayan mu da muka bari shine ya ce mata bodara amarya. To ni dai ina gani shi ya fusata ta. Kun san ranar da na aike shi kuna gidan nan muna hirarta, kuma yana yi min wanke-wanke a lokacin. To ashe duk ya ji abin da muke faɗa, ai ni Ilu ya ɗauko mini ruwan jangon. Me a ciki anti? Ai da gaske Ilu ƙarya ya mata ko ƙazafi ya mata, bodara ce tusa kuma ta bala'i take saki. Na ji daɗin hakan da ya sannan yayata, sannan kuma yayata ta yanzu muka fara a cikin unguwar nan. Bata san mu ba, shi yasa ta ɗauko rashin mutunci tsakaninta da mu. Maman Zai ta ce tana buga cinya. Yanzu dai na roƙe ku don girman Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ta. Kun ga yanzu idan wani abu ya faru ta sanadiyar hakan, ni ce a ciki. Dan ni na san baban Walidi sai ya ɗauki mataki a kaina, domin ya sha yi min kashedi. Sannan ma ni yarinyar nan tafi ci ma mutunci. Duk shekaruna da girmana da 'ya'yana, amma ta iya shimfiɗa min tabarmin wulaƙanci da cin mutunci. Anti, don Allah ki daina zancen baban Walidi mana. Na ga magani iri-iri na mallaka babu wanda ba kya sayarwa, sannan da bakin ki ke ba mu labarin yanda yake miki biyayya. Amma abin mamaki yanzu reshe zai juye da mujiya, jikinki har bari yake akan mun ce za mu tafi gidan bodara amarya. Dukkin wani tashi hankalinki. Anya kuwa mallakan nan gaskiya ce anti? Dan ni dai har yanzu na kasa mallake baban Hanan. Iya jin kunya maman Walidi ta ji ta duk ta muzanta da jin maganar maman Hanan. Amma wayan cewa ta yi tare da murmushi ta ce wato dai sai kun je, to ni kan babu ruwana. Da kike zancen mallaka, aikin san su kayan mata karɓa karɓa ne, wataƙila ke ba su miki ba, amma ni kam ina ganin amfanin su ko yanzu ba fan ƙarfi na yi ba, kawai ina son in kiyaye abin da baya so, amma har gobe idan na ajiye shi a nan to har na je na gama abin da nake ba zai tashi ba, sai dai idan ni na ce ya tashi. Maman Zi, idan har na isa da ku to na nemi alfarmar da ku daga mata kafa. Idan har ta karambanin kuma shiga gonar mu, na yarda a yi mata hukuncin da ya dace da ita, amma yanzu a bar zancen nan dan Allah. Ajiyar zuciya maman Zi ta sauke tare da kallon maman Amra, sannan ta ce shikenan ta ci albarkacinki, amma ina fatan Allah ya kuma haɗa mu da ita ta shiga sabgan mu ta ga yadda ake dandazon a baitul malin rashin mutunci. Mama Hanan, mu tafi idan kin tashi, idan na baro baban Datti gida, jira na yake yi, dama unguwa za mu fita. Ni ma bari na tashi, in ji maman Zi tana ƙoƙarin goye Ziya bayanta. Ajiyar zuciya maman Walid ta sannan ta ce to na gode. Ciki ciki suka amsa mata sannan suka tafiyar su. A hanya sai mamakin maman Walid suke. Ashe dama cika bakin banza ne take musu, tana zuzuta kayan mata har tana faɗin garin mallaka da haɗin malamai, su kuma duk sun haukace suna saye. Ashe ita ma tsoron mijinta take yi, dan gashi Allah ya bayyana ta. Ita ce kullum take zuga su akan kasu ɗaukarwa mazajen su raini. Maza zuba ne sai da wuta, har rashin mutunci da shawararin banza take ba su. Dole yanzu su yi karatun ta nutsu, kowa ya kama daraja auren shi. Da haka kowacensu ta wuce gida cike da mamakin wannan uwar ƙungiya tasu. Maman Walidi wani sanyi mai sanyaya rai ta ji ya sauka a zuciyarta, ta gode wa Allah da ya bata sa'a saukar da wannan gagarumin artabin da su maman Zi suka so rangwamo mata. Ayyukan shirya tarbar mijinta ta fara yi hankalinta kwance. Da misalin ƙarfe 4 na yamma tuni su Salamatu da kawarta Sumayya suka gama shirya kayatattun girkin da suka yi tare da jerawa saman dining. Shinkafa fara da kori suka dafa, sannan suka yi miya da ta wadatu da naman rago. A gefen haɗin salon na musamman suka yi tare da zoɓo da ya sha kayan kamshi da lemon karas. Komai an kammala cikin tsari. Ya ka Salamatu ta wanka, ta sha ado da kwalliya kamar da yadda Hamisu ya umarce ta. Dan ya kira ta ya ce ta yi shiga ta kece raini wanda ko munafiki ya gani sai ya yaba. Haka kuwa aka yi, dama gwana iya tsara kwalliya ce. Ta yi kyau iyaka wanda ba shi da raini. Wani baful ɗin les ta saka ɗinkin riga da siket wanda suka amshi jikinta. Komai zamzam, mayafi fari ta yafa sai barin kamshi da ta yi.
Gidan ko'ina an share, an turare komai tsaf-tsaf. Ƙarasowa zuwan suwa musu da abokan shi kawai suke jira. To goggo, gaskiya ba ku kyauta ba, amma a yi haƙuri. Yanzu sai ki saka ranar da ya kamata mu tafi sai a faɗa makota, in ji Umma da ke gyaran shinkafa. Haka shi ya fi dacewa, amma babu daɗi a ce har yanzu baki taka kafar gidan Hamisu ba. Ke baki je ba, har yaran nan babu wanda ya taka kafar shi. Saboda an ce saboda kawai an faɗi magana, ni dai gwara mu je mu ga amarya. Sai na ga Hamisu dai ba ɗan faru ba ne a wurinki, kuma ɗana ne, to man ga abin kunya a ciki ba idan kin je gidan shi. Idan ma har kunya kike ji, ba maganar yara kike biyo ba. Abin da yarinyar nan ke ciki jarabta ce. Kowa bai wuce Allah ya jarabce shi ba. Allah ne ya ɗora mata, me yasa za mu guje ta? Gwaggo da ke zaune saman tabarma a farfajiyar ɓangaren Umma ta ƙara shi zancen tana ɓata rai. Ba wanda ya guje ta gwaggon yara, ni dai ba abin da zan ce sai Allah ya kawo mata sauƙi, ya ba su zaman lafiya. Amin, kin dai ji magana mai daɗi. Kawo alayyahun sai in yanka, in ji gwaggo. Alayyahun da wuka Umma ta ba gwaggo, nan suka ci gaba da hira suna ayyukansu kamar da yanda suka saba. Domin akwai shakuwa tsakanin Umma da kanwan mijinta, wacce ta zame mata abokiyar shawara da faɗi tashi akan rayuwar yaran su tun suna ƙanana har kuma zuwa girman su. Har rufe motocin da suka ji daga waje ne sa hankalin su karkata akan bakin su ne suka iso. Salamatu ce ta kwasa da gudu ta shige ɗaki ƙara gyara fuskar ta sannan ta faffesa turare. Sumayya kan mayafinta ta ɗauka tare da lulluɓe jikinta. Salamatu na dawowa falon Hamisu na shigowa. Tozalin da ya da abar ƙauna shi ya sa shi washe baki yana yaba kyawunta. Nan suka gaisa da Sumayya, ya ce ga abokan shi nan shigowa. Sannan ya fita ya musu iso zuwa cikin gidan. Da sallama suka shigo falon, ba laifi ga iska ta wadatu ga kuma kamshi mai daɗi. Salamatu da Sumayya amsa suka yi tare da gaisawa. Hamisu cike da farin ciki ya ce bismillah ku zauna. Wuri suka samu kowa ya zauna don mota biyu suka ciko. Na bakwai su shida ne, na bakwai ɗinsu shine Hamisu. Wani fari da ido Salamatu ta yi sannan ta lankwashe murya. Shalele, ga ruwa da abincin can a danin ko a kawo muku nan. Washe baki ya ce mai Salma can ba zai ɗauke mu ba, a sako da su idan ba damuwa bari in taya ki ɗaukowa. Haba dai bebin bebi, ba girman ka ba ne, ai zan iya sha zaman ka ka huta ɗan lele. Sumayya mu je ki taya ni ɗaukowa. Wato ita kike so ta wahala mijinki ya huta ko? In ji Garba yana dariya. Murmushi Salamatu ta yi wanda ke ƙara fito da kyawunta sannan ta tashi cike da ƙwarewa ta fara tafiya. Mazaunanta sai wani juyawa suke. Kowa ita ya bi da kallo idan aka cire Mamuda wanda tun da ya shigo gidan ya ga yanayin shigarta bai ƙara bari ya kalle ta ba. Sidu washe baki ya tare da sassauta murya ya ce kai Allah ya yi halitta a wurin nan. Gaskiya musu ka dace kuma ka more a rayuwarka. Wannan ajebo ce ta kalar kyamara ruwan gaban mota. Ba irin tawa ba mata kamar taɓarya. Daɗiya musu ya ji ya ce ai na faɗa muku tawa ta daban ce, amma sai kuke ganin kamar na cika koɗa ta ne. Yanzu dai ya gani ya kori ji, ga ta nan babu makusa. Kabir ne ya amshe zancen ya ce gaskiya babu kayi dace kam. Iso wasu Salamatu ya sa suka yi shiru duk suka bi ta da ido, musamman sanda ta sunkuya don ajiye kulolin. Nan suka zuba wa kirjinta ido, shi kan Hamisu baki ya kirfuwa, shi ma dai sai kallonta yake don ba ƙarya. Ta haɗu. Duk sai da suka kwaso kayan abincin daga sannan su mai ta taya ta zuba musu abincin da sai tiriri da ƙamshi yake yi. Ya ji haɗi mai daɗi. Domin kuwa dama sun ƙware wajen haɗa abinci. Nan suka zuzzuba musu tare da zuba musu abin sha. Sai fama haɗiyar yawu suke domin ganshin duk ya baɗe ƙofofin hancinsu. Hamisu ne ya tashi yana ɗauka ɗaya bayan ɗaya yana miƙawa abokan shi. Daga nan su Salamatu suka koma ɗaki domin su ba su damar watayawa. Ai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama, dan suna fita duk suka dawo ƙasa suka baje suna ci suna kora zoɓo da lemon mai sanyi da aka zuba musu. Na aka kaure da hira sai dariya suke suna loda abinci, wanda rabin hirar duk ko da girkin Salamatu ne tare da ƙara kambaba Hamisu. Sai da suka yi ƙasan nan suka ce sun tashi. Hamisu ya kira Salamatu don su yi sallama.
Tana fitowa suka dinga yaba mata tare da yaba girkinta, har da tukuicin 3,000 suka haɗa mata akan girki yayi daɗi. Godiya ce tare da musu rakiya ita da musu har ƙofar gida cike da jin daɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.